بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na Ashifa bi ta'arifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam na Alqadi Iyad rahmatullahi alaihi, yau za mu tashi a farkon albabul awwal fi thana'illahi ta'ala alaihi wa izharihi azima qadrihi ladaihi. Wannan babi na farko a kisimin farko zai mana magana akan yabo da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana girman alƙadarin Annabi Muhammadu a wurin shi. Ilam anna fi kitabillahi al-aziz ayatin kathiratan mufsihatan bi jamili dhikril Mustafa sallallahu alaihi wa sallam wa addi mahasinihi wa ta'zimi amrihi wa tanwihi qadrihi. I'tamadna minha ala ma zahara ma'anahu wa bana fahwahu. Ya kai dan uwa mai girma, anna fi kitabillahi al-aziz, haƙiƙa a cikin littafin Allah mabuwayi, ayatin kathiratan, akwai ayoyi masu yawa, mufsihatan, waɗanda suka bayyana bayani a fili, bi jamili zikirin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wadda suka yi bayani ƙarara akan kyawun ambatan manzan Allah. Wato ba wai sun ambaci annabi ba, a'a, sun kyautace ambatan manzan Allah. A kula yadda ya tarkibin bi jamili zikirin Mustafa, mufsihatan bi jamili zikirin Mustafa, mai bayyana, mai fayyace yadda Allah ya kyautata ambatan Annabi Muhammad. Wa addi mahasinihi, ai wa bi addi mahasinihi, mufsihatan bi addi mahasinihi. Wawun ɗinnan, bawun wawun ɗinnan tana adafi ne akan mufsihatan bi jamil zikr Mustafa, mufsihatan bi addi mahasinil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ai wadda ta yi bayani kuma da yawan mahasin na manzan Allah, kyawawan halaye da kyawawan sufofi. Ayoyin sun yi bayanin yawan kyawawan halaye da kyawawan sufofi da ɗabi'u na sinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'zimi amrihi, ai mufsihatan bi ta'zimi amrihi. Sannan ayoyin nan kuma sun kuma ƙara yin bayani da girmama al'amarin manzan Allah, wa tanwihi qadrihi, da kuma ɗaga darajar Annabi Muhammad. Yace ayoyin fa ba su da iyaka, ayoyin da ƙarara suka yi magana akan ɗabi'u na manzan Allah da kyawun ambatan da Allah ya yi wa manzan Allah da girmama al'amarin manzan Allah da ɗaga darajar sidna Rasulullahi. Ya ce ayoyin suna da yawa. I'tamanna minha ala ma zahara ma'anahu. Ba muna so mu iyakance ayoyin bane mu kawo su duka, dan ba zai yi ba. Dan ya ce ayatin kathiratan, ko sai ce kadai Akwai ayoyin da zahara ma'anahu, ma'anar ta bayyana a fili, ya ce to irin su kawai muka ɗauka. Wa bana fahawa, wa abin da suka ƙunsa ɗin suka yi nuni zuwa gare shi ya fito ƙarara, kowa zai iya gane, da an faɗa kowa zai gane wannan. Sai ce to su kaɗai muka ɗauka za mu yi magana a kai. Wa jama'a na zalika fi asharati fusulin. A wannan babi na farko, a ƙisimin farko, irin wannan ayoyin da suke wannan magana a janabin manzan Allah, ya ce mun karkasa su zuwa fasali-fasali guda 10. Akan wannan fasilla 10 za mu yi magana. Alfasul awwal, fasali na farko, fi ma ja'a min zalika maji al-madhi wa thana'i wa ta'dadil mahasin. Ayoyi da suka zo cikin ambatan manzan Allah a tsarin yabo da kirari da ƙidaya kyawawan ɗabi'u da halaye. Wato ayoyin da Allah ya kawo su alƙur'ani ne, amma sun zo a zirin yabon manzan Allah ne. Da ayoyin da Allah ya kawo su a zirin Allah yana ƙirga mana, yana ƙidaya mana mahasin, kyawawan halaye da ɗabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ƙaulihi ta'ala, kamar faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad ja'akum rasulun, ai laqad haqiqa tabbas ja'akum rasulun, ai wani manzo mai girma. Nan shi ake ce matankiru ta'zimin, an nakara shi ne saboda girman shi sallallahu alaihi wasallam. Tankiru ta'zimin, kai kamar ana so a ce maka girman annabi fa, wannan manzon da nake baka labari ba manzo ba ne da in kai ijtihadi zaka iya gane shi, har ya zo har ya koma munakkar ne sallallahu alaihi wasallam. Shine dama abin da Shehu Mushobra radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yake cewa ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkaru. Manzon Allah a cikin shi Allah ya sanu, ta dalilin manzon Allah aka san Allah. Amma shi manzon Allah har yanzu an san shi? Sai shi bara ce wa huwa munakkarun, har yanzu shi annabi Muhammadu ba a san shi ba, ya dai zo ya yi rayuwa kawai ya wuce. Menene haƙiƙar annabi Muhammadu? La ya'rifu haqiqatahu illa rabbuhu. Ba wanda ya san haƙiƙar manzon Allah sai Allah. To shi ku Allah bai faɗa mana ba, shi yasa da ya tashi ambaton sai ya nakara shi. Laqad ja'akum rasulun, wani manzo munakkar, allazi ta'arrafa fihi alhaqu wa huwa munakkarun. Wannan manzon wanda ta cikin shi kuka sanni ni Allah, amma shi kam zai gama aikin shi ya dawo gare ni ba ku san shi ba. To haƙiƙa ya zo muku min anfusikum, daga cikinku, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, kuma ku larabawa da yake magana da ku ba daga wata ƙasa ya zo ba, balarabe ne ɗan uwanku, ba daga wani gari ya zo ba, mutumin Makka ne ɗan uwanku. Min anfusikum. Anan me ake son nuna mana? Yadda Allah ya zaɓi manzon Allah, da a ce dagewa ne ake yi a zama, ai ɗan garinku ne, ga ƙofa nan kuma ku dage ku zama kamar shi mana. Alƙur'anin nan da ƙwarewa ce kawai da larabci yasa aka iya kawo shi, kuma ai larabawa ne, ku dage ku kawo kamar alƙur'anin mana. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu. Ko da yake wannan tahaddi kusan na ƙarshe ma kenan. Tahaddi na farko, qul la in shama'atul insu wal jinnu ala ayyatu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ba wai ku mutanen Makka ba, ba mutanen duniya duk ku kaɗai ba, wallahi da za ku zo ku yi haɗin gwiwa da aljannun duniya da mutanen duniya kan ku yi babban conference, ku yi karo-karo, kowa ya ƙura fasaha shi, ku ci abin da kuke so, wasu ayoyi kuke so guda 6,200 da wani abu, 6,000 ko da 200 da wani abu, adadin ayoyin Alkur'ani su ake so a kawo, surori 114 ce, wallahi ba za ku iya ba, walau kana ba'dhum li ba'd zahira.
Da suka kasa kawo kamar Alƙur'ani, sai Allah ce to na muku rangwame, fatu bi ashari suwarin mithlihi muftarayat, na yi muku discount, sura 114 ta yi muku yawa, ku kawo guda 10 kawai, na yafi sauran 104 ɗin, ku kawo guda 10. Suka gagara. Sai Allah ya ce to fatu bi suratin mithlihi. Ya ce wada ushu hada'akum min dunillahi, allolin ma da kuke bautawa ku gawo su, ku gaya musu yau ana taron ƴalƙure, su taimaka muku mana ku kawo sura ɗaya ta Alƙur'ani, an yafi sura 114 da 13, ku kawo ɗaya. To ashe manzo Allah da ya zo min anfusikum, daga cikinku, amma har yanzu nan ya gagara ku zo da ayoyin Alƙur'ani gwargwadon yadda ya kawo. Ashe izan wannan ma ya nuna cewa manzon Allah zaɓi ne daga Allah. Ƙala Samarkandi, a al'imam Abul Layth a Samarkandi, ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci da aka yi shakarni na huɗu, yana da shahararren littafin da malamanmu magabata suna karantar da shi da azumi wasu lokuta ko a soro da sauransu, Tambihul Gafilin. To shine marubucin Tambihul Gafilin, Imam Abul Layth Samarkandi, an yi shakarni na huɗu ne. Yake cewa wa qara ba'dhum min anfasikum, fa'un din sai aka yi mata fatha madadin damma, min anfasikum, ma'ana a nan yana nufin laqad ja'akum rasulun min anfasikum, haƙiƙa wani annabi ya zo muku, amma fa shine mafi tsada daga cikin masu tsada cikinku, shine mafi tsarki daga cikin masu tsarkin cikinku, shine mafi daraja daga cikin masu daraja cikinku, shine min anfasikum bi fatihil fa'i, amma wa qira'atul jamhur bi dhammi. Qira'a ta jamhurin masu karanta Alqur'ani suna karantawa da min anfusikum. To ko an bar shi da min anfusikum, laqad ja'akum tayi nuni ne zuwa ga yaban da Allah ya wa Annabi Muhammad. Qala al-faqih al-qadi Abu al-Fadl wafaqahu Allah ta'ala, ma'ana mai yawan fahimtar addini kuma alƙali Iyad, wanda lakabin shi shine Abul Fadli, Allah ya dace da shi, yana cewa a alamar Allah ta'ala al-mu'minina aw al-araba aw ahla makkata aw jami'an nas ala ikhtilaf al-mufassirin man al-muwajahu bi hadha al-khitab. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu'minai, ko kuma a'a ya sanar da Larabawa, ko kuma a'a ya sanar da mutanen Makka, ko kuma a'a ya sanar da dukkan mutane. Ya ce abin da ya sa na ta cewa a'a ko kaza, a'a ko kaza, saboda akwai saɓani na malaman tafsiri akan da Allah ce laqad ja'akum, kum kum ɗin wannan khitabi ne da zuwa Allah yake magana. To wannan hudun duk zai yi da su Allah yake. Idan aka ce a alamar Allah ta'ala mu'minina, Allah ya sanar da mu'minai, to ashe min laqad ja'akum rasulun min anfusikum da mu'minai ake, saboda ai Alqur'anin Allah ya saukar da shi ne ga mu'minai. Ko wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ashe Alqur'ani gaba ɗaya dama an saukar da shi dan mu'minai. To tunda yanzu Alqur'ani dan mu'minai aka saukar da shi, sai ake ce ana magana da waɗanda aka saukar da shi da su, kaga su ake nufi? Mu'minai. Waɗanda suka ce ana nufin Larabawa, lokacin da manzon Allah yake isar da saƙon suwa ya isarwa? Larabawa. Don haka ashe laqad ja'akum da Larabawa ake a lokacin. Wasu da suka ce a ana nufin mutanen Makka in particular, Larabawa ma ba na ko ina ba, nan garin Makka, saboda a lokacin a Makka Qur'ani ya sauka. Ashe tunda a garin ya sauka, da aka ce kum ana magana da 'yan garin ne. Ko kuma a jami'an nas, Dukkan mutane, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, qul inna ma ana basharun mithlukum. Ashe mutum ne, tunda mutum ne a cikin jinsin mutane Allah ya aiko shi, da mutanen da Allah ya aiko manzan Allah yake a ciki. To alƙali Iyad ya ce ko ma dai da wa Allah yake, abinda Allah yake so ya sanar da abokan zancen nan, wanda yake wa zancen nan, cewa annahu ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Su dai sani, ko ma muminan ne, ko ma larabawan ne, ko ma mutanen Makkan ne, ko ma sauran jama'an duniyan ne gaba ɗaya, su sani dai wani babban manzo ya zo musu daga cikinsu. In ana mutum muminai, daga cikin muminai Allah fi da manzo Allah. Yana nufin larabawa, daga larabawa Allah fi da manzo Allah. Yana nufin mutan Makka, daga mutan Makka Allah fi da manzo Allah. In ana nufin sauran mutane, daga jinsin mutane Allah fi da manzo Allah, ba daga mala'iku ko aljannu ko rauhanai ba. To Allah yana sanar da mu cewa Allah ya fitar da wannan babban manzon, ai annahu ba'atha fihim rasulan min anfusihim, cewa Allah ya aiko wani babban ma'aiki daga cikinsu ya zaɓe shi. Yau ka lura, ba Allah ya zaɓi mutum ba, jama'an gari za su haɗu su zaɓi wani su ce mun mai da kai shugaban ƙasarmu. Kadiba darajar da yake samu da faɗa ajin da yake samu, ko da kwa da can ɗan talakawa ne bai isa komai a gari ba, amma daga da suka ce mun zaɓe ka, ya zama abin mamaki fa, ya zama ya gagara. Wai mu ma fa in muka yi zaɓe, ka je da wanda muka zaɓe ki zama, ya zaton ka wanda Allah ya zaɓa sallallahu alaihi wasallam. Zaɓen Allah yau wanda mutane suka zaɓa suna da dama su ce to lokaci kaza mun fasa zaɓen ka, amma zaɓen Allah akwai wani mitin da za a ce an fasa zaɓen shi? Shi yasa malamai suke ce wai yau duk duniya gaba ɗaya da za su haɗu su ce ba su yarda manzo Allah rasulullahi ba ne, shikenan sai Allah ya fasa mai da shi rasulullahi. Ashe yau in ka yarda ba manzo Allah ka ƙara ba, kanka ka amfana. In ka bujire ba manzan Allah ka raga ba, kanka ka cutar. Saboda shi zaɓin Allah ne ba zaɓin wani Allah ba. To Allah yana sanar da mutane cewa Allah ya zaɓi manzo Allah a cikin su, ya rifunahu. Wanda ne Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam, mutanen da Allah ya zaɓe shi a cikin su sun san shi fa, wa yatahaqqaquna makanahu, su kansu sun san matsayin shi, suna da tabbaci akan matsayin shi. Wa ya'lamuna sidqahu, sun tabbatar da gaskiyar shi. Wannan ne ma dalilin da yasa suke kiran shi da Muhammadu Al-Amin. Muhammadu sunan shi ne, Al-Aminu su ne 'yan garin suka ce kai garin nan ba mu taɓa ganin mai amana kamar shi, don ka haka sunanka Muhammadu Al-Amin. Shi ya sanya ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, da ya zo ya hau dutsen Jabalu Abi Qubais, ya kirawo dukkan dangin shi suka zo, ya tsaya yana musu huɗuba, ya ce da zan ce muku a bayan dutsen nan na Jabal Abi Qubaisin, a bayan shin nan akwai mahara suna nan sun zo suna shirin za su zo su yaƙe ku, za ku gaskata ni? Wani bai zai fahimci ma'anar dalilin da ya sa wannan tambayar ba. Hikimar a ciki, kaga dutsen nan in aka ce akwai mahara a baya, dole za a ji ɗayan abu guda uku wanda zai tabbatar da akwai. In ba a ga ɗaya cikin ukun nan ba, a gane ba a ji ba, to za a yi zargi, za a yi toma anya gaskiya ne. Na farko, mahara in suka zo jama'a da yawa da dawakai, dole a ji haniniyar dawakai. Kama a ce bayan ɗakin nan, bayan masallacin nan ana taro iri kaza, baka ji motsin kowa ba, baka ji ƙarar lasifika ba, baka ga alamar fitila ba, baka ga alamar ƙura ta jama'a suna taruwa, duk wani alama da zai tabbatar da gaskiyar zancen baka gani ba. Shi da abin da ya sa musu wannan tambayar. Da haka idan mayaƙa ne za a ga ƙura ta turnike, za a ji haniniyan dawakai, za a ji ihun mazaje da hayaniyar mutane, amma ba a ji ko ɗaya ba. Sai ce da zan faɗa muku duk da ba ku ga wannan alamomin ba, za ku gaskata ni? Suka ce za mu gaskata ka. Sai ce dan me? Suka ce bana kana cikin mu shekara 40, baka taɓa faɗin magana baka ga ba gaskiya ba ne, baka taɓa batun da kake ko so ɗaya, ko na wasa ko na yarinta, baka taɓa yi ba. Da ka ba yadda za a yi ka shekara 40 baka taɓa faɗin magana ba haka ba, yau dare ɗaya kawai ka canza, mun san ba zai yi ba. Kaga wannan shaidar maƙiyi.
Sallallahu alaihi wasallam. Da haka wa ya'lamuna sidqahu wa amanatahu, sun san gaskiyar shi, sun san amanar shi. Fala yattihimunahu bil kadhib, ba su taɓa zargin shi ko tuhumar shi da faɗin abin da ba gaskiya ba. Wa tarkin nasihati lahum, sannan wala yattahimunahu bi tarkin nasihati lahum, ba su taɓa tuhuman shi da rashin nufinsu da alkhairi ba. Daman shine ma'ana an-nasiha, iradatul khairi lil ghairi. Tunda ya zauna a cikin su, duk abin da ya ga zai amfane su shi yake ƙoƙarin ya ga sun yi. Duk abin da ya ga zai cutar da su, iya ƙarfin shi sai ya ga ya ije musu wannan. Haka suka saba da shi. To don haka a likaunihi minhum, abin da yasa duk suka sa haka tare da shi, saboda ai a cikin su yake, ba bako ba ne. Da bako ne sai an tsaya ana bin diddigi daga ina ya zo, sai a je a tambayi yan garin su wani irin hali gare shi. To wannan abubuwan ba sai sun tambayi kowa ba, ɗan garin su ne, a cikin su ya taso. Don haka lokacin da sarkin Rome Kaisar ya kira Abu Sufyan, hadisin Bukhari yana nan farko farkon littafin shi, dogon hadisi, ya kira Abu Sufyan da jama'an shi ya ce ina so zan muku tambayoyin akan wannan mutumin da yake da'awar annabi ne, ɗan garin nan naku. Abu Sufyan ya ce da ya zo aka zo aka zaunar da shi yana fesin sarki, sai aka sanya Larabawa abokan tafiyar shi suka yi sahu a bayan shi, baya kallon su, ba sa kallon shi, yana gaba suna baya, sauran jama'a duk suna baya. Ya ce wannan abin ya mun wahala, dan da an bar ni mun yi da'ira ni da abokan zowa na garin, abokan zuwa na Laraba da suka zo daga Makka. Ya ce kila ko yar ida da mun riƙe da wani. Sai ce amma matsalar da ya tashi sai ya sanya duk suna bayana, tsoro na ban san me suke mai ishara bayana ba, kar a je in sauka daga layi su nuna mai, kaga na ji kunya. Ka ji hikima ta magabata. Ya ce ya tambaye ni wane ne shi, ya yake, ya dogayen tambayoyi. Ya ce da gaske sai ya tambaye ni ya taɓa yin ƙarya. A nan Abu Sufyan ya ce duk tambayar da ya mun a nan ne na ga zan iya sanya wani abu na san raina. Ya ce dan ba yadda na iya, dole in faɗi gaskiya kawai. Ya ce to a nan ne na san na ɗan saka wani abu na san raina. Sai na ce to gaskiya ni dai sanin mu da shi bai taɓa yi ba, to amma kuma kaga yanzu tun da kwana da kwanaki ba ma gari, ba mu sani bayan mun bar gari mu ya faru. Sai ce a nan ne na san kawai na iya saka wani san raina. To kaga ko su shaidar da suke masa dan mi li kaunihi minhum, sun fi kowa sanin shi, ba wai su ba su yi shaida akan shi, wani ma in yana son ya san waye manzo Allah su yake tambaya. Wa annahu lam takun fil arabi qabilatun illa walaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wiladatun aw qaraba. Yace sannan babu wata kabila daga kabilun Larabawa 41 ɗin nan face tana da wani dangantaka da Annabi Muhammadu, ko dai kusanci, dangantaka ta kusa ko dangantaka ta nesa, shine wilada au qaraba. Yan uwantaka ta kusa wilada, yan uwantaka ta nesa qaraba. Yace dukkansu Larabawa dai ko to dole za ka samu suna da wata alaƙa da Annabi Muhammad, ko ta kusa ko ta nesa. Idan al'arabul daman dai mun sani ko Larabawa gaba ɗayansu kashi biyu ne. To abin da zai sauƙaƙa maka gane wannan, illa walaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wiladatun aw qaraba. Larabawa kashi biyu ne, akwai al'arabul ariba, akwai al'arabul musta'ariba. Akwai Larabawan asali, akwai Larabawan da da suna da wani ƙabila, suna da wani yare daban, daga baya suka koma Larabawa, bakin su kenan. To al'arabul musta'ariba su ne ainihin kakannin manzan Allah. Ba ai ba jikan sai na Ismail ba ne? To ai sai na Ismail asali ba Balarabe ba ne, ba dan Annabi Ibrahim ba ne? To ai Annabi Ibrahim ba Ibraniye ne, an gane? To yaya suka zama Larabawa? An ɗauko mahaifiyar shi Hajar, an kawo ta Makka. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram rabbana liuqimu salah. Daga ita sai ɗanta Annabi Isma'il.
Allah ya fitar da rijiyar Zamzam a wurin da wadin ghairi zizar'in. Samuwar rijiyar Zamzam, makiyayan Larabawa suka ga ruwa, ka san makiyaya da in suka samu wuri da ruwa sun samu wurin zama, don za a samu ciyawar dabbobi, za a samu wurin sha. Suka zo suka nemi izininta ita sai da Hajar ko za su makauce ta saboda su albarkatu da wannan tafkin nata. Ta ce ba komai, ita ma ta samu abokan zama. Su ne kabilar Jurhum, asalinsu fiyo Larabawa ne su. Sai suka iske su wasa Annabi Ismail, asalinsu ba Larabawa ba. Zama ya yi zama, sai na Ismail sai ya auri ɗiyar sarkin kabilar ta Jurhum, Balarabiya fiyo, shi kuma ba Ibraniye. A garin da ba a kowane yare sai Larabci, in suka haifi ya zaton kami za su zama? To shine musta'ariba. Kaji inda asalin manzo Allah suka zama Larabawa, amma Ibraniyawa ne daga Annabi Ibrahim. To su ne al-musta'ariba. To duk inda wata kabila ta Larabawa take da dangane da al'arabul musta'ariba, dangin manzan Allah ne. Idan kuma al'arabul ariba ne, to suna da dangantaka da manzan Allah ta wajen mahaifiya, tun da mahaifiyar ta asali wadda har ta juya su ta mai da su Laraba, ita Balarabiya ce fiyo. Ashe ka gani, duk inda wani Balarabe ke, in musta'arib ne, to yana da dangantaka da manzan Allah ta mahaifi. In ariba ne, yana dangantaka da manzan Allah ta mahaifiya. Shikenan. Daka ba wani Balaraban da ba ya daga dangantaka da manzan Allah, sai dai kawai a ce wannan dangane na kusa, wannan dangane na nesa. To kaga idan haka ne, min anfusikum din kenan, ku Larabawa, manzan Allah naku ne, ba wani labari shi da ba ku sani ba. Wanda yake son ya san labarin manzan Allah masu ya zo wurin ku. Wa huwa inda Ibn Abbas wa ghairihi ma'ana qawlihi ta'ala illa al-mawaddata fil qurba, qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Ibn Abbas yana ganin da wani su suna ganin cewa daga alamar ka godewa shiriyar manzan Allah ka so duk Larabawa, dan illal mawaddatu fil qurba, duk Larabawa dangin manzan Allah ne. Shi abin da Abdullahi ibn Abbas yake gani kenan. Duk da wasu suna ganin ashraf ake nufi, sharifai. Kuma kaga a nan abin duba fa, manzan Allah ya ce, Allah ya ce in faɗa muku, in dai ni'imar da Allah ya muku kun gode, in dai ni'imar da nima na muku kun gode, to yaba kyauta tukuici. Kuna da abin da za ku Allah tukuici da shi? Kuna da abin da za ku mun tukuici da shi, in ji manzo Allah? Ba mu da shi ko? Sai ce to na bar muku wani abin da za ku yi tukuici, shine duk inda aka ji kuka ji an ce wannan dangina ne, wannan makusanci na ne, to ku so shi ku girmama shi. Kaji asalin san sharifai, nasi ne. Don haka za ka iya cewa ma'auni na mutum ya gode wa ni'imar Allah da ni'imar manzan Allah ko bai gode ba, a kalli ya yake da alaka da jikokin manzan Allah. In yana son su, to alaman ya gode kenan, ya yi ba ni'imar Allah da ni'imar manzan Allah. In yana musu gani gani, to shi bai gode wa abin da Allah ya masa ba, bai gode wa alkhairin da manzan Allah ya masa ba. La as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Allah ka ƙara mana san su. Shi yasa a irin wannan malaman mu zaka ji in ana magana akan sharifai har mubalaga suke na soyayya. Ko ana faɗi akwai ɗaya daga cikin magabata, Sheikh Muhammad na Almajiri, aka ce wata rana yana zaune a ɗakin shi, sai ji kamar a waje ana hayaniya, kamar ana raba faɗa, sai fito cikin sauri. Ya ɗauka shi almajirai ne ake rigima. Sai ya ji wani almajirin shi ne da wani mutumin unguwa, amma mutumin unguwa ana ce masa Sharif, su ne suke ɗan rigima. To shi almajirin yana ta ɗaga murya, Sharif ya mare shi, yana so zai rama. Shi ya fito, me ake yi? Sai aka ce ai Sharif ne ya mara almajirinka. Sai ce wa almajirin, to ka gode wa Allah da ya zama shi ne ya mare ka, ba kai ne ka mare shi ba. Dan da fito wannan da na yi labari na samu kai ne ka mare shi, ni da kai da har abada. To an ce an aka nuna su, to ai wa ya tabbatar ma Sharifin ne? Sai ce ai Ko tagwaye kuka fito da mutum ciki ɗaya, ba wai an haife shi daga baya aka haife ka ba, ko an haife ka daga baya aka haife shi, a'a, tare aka ɗau cikin ku aka haife ku ka zo duniya tare. Kawai Hassan ɗin naka ko Usainin naka bayan kun girma kawai sai ka ji shi a wani gari ya ce shi sharif ne, sai ce to ka yarda kuma ka girmama shi girmama da ake wa sharifai. Sai ce ai baka faɗi ba, dan ba sharifin ba ne ya ce shi sharifi ne, sai ka girmama shi, asarar me kai? To amma sai aka yi rashin sa'a, sharifin ne sai kai zaton ba sharifin ba ne, sai ka wulaƙanta shi, an samu feluwa. To haka magabatan mu suke alaƙarsu da sharifai. Shi ya sanya kuma wallahi alhamdu yana daga yanzu abin da muke wa Allah godiya, duk duniyar musulmi ma sun bar mana sharifan. Ba za ka gane ba sai wani ya zo kasuwa ya ce jama'a ni sharifi ne bako a garin nan, ko ya zo tasha, ko ya zo cikin jama'a dai haka, jama'a ni sharifi ne bako ne, ban san kowa a garin nan ba, yana neman masauki, dan Allah ina za a tura shi? Sharifi bai taɓa zuwa ga wani gari ba aka bashi masauki ba a zawiya ba. In ka ga wasu mutane sun bashi masauki ba 'yan zawiya ba, ba dan shariftaka suka bashi masauki ba, wata alaka ce daban. Amma in dai tsantsar shariftaka ce kaɗai alakar, to za su ce tafi zawiya, kayan zawiya ne. Sharifa jikan annabi kenan. Wai jikan annabi yau in ya zo garin nan an kowa ya shaida mutanen annabin nan 'yan zawiya ne, ku kai musu, ga jikan mutumin su ya zo. Kaga mun gode wa Allah. Wa kaunihi min ashrafihim, da kasancewa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shine mafi darajar su a dangane, ba wanda ya kai shi iyaye. Shine min ashrafihim nasabar kenan. A dangane ba wanda yake da uba kamar manzan Allah, ba wanda yake da uwa kamar manzan Allah, duk duniya babu, duk duniya babu. Wa arfa'ihim, sannan shine arfa'ihim hasaban wa qadran, mafi ɗaukakar su a shi kanshi. Don haka in ka biyo ta dangi ta iyaye za a yi kirari, ba wanda ya isa ya takara da manzan Allah a iyaye, babu. Kowa ya haife ka duniya. Domin duk abin da ya riko manzan Allah to ya riga ya ɗaukaka. Muna yawan ba da misali, taguwa ta ɗauki manzan Allah daga Makka zai yi hijira zuwa Madina 'yan kwanaki, da manzan Allah ya shiga Madina a 'yan kwanakin da ya akan gadon bayan taguwa yana tafiya fa, da ya shiga Madina kowane magidanci a Banin Najjar suka yi ta fitowa, ya Rasulullahi a sauka gidana, wannan ya rugo, ya Rasulullahi gidan za a sauka. Mai manzo Allah ce? Da uha fa innaha ma'mura. Taguwan nan ku ƙyale ta, ba ordinary taguwa ba ne, yanzu fa Allah ne yake mata umarni. Dabba fa wadda ta ɗauki manzo Allah 'yan kwanaki ta zama a cikin dabbobi zaman kanta take, yanzu ita daga Allah take amsa umarni kai tsaye, ana mata wahayi. Ka san me ta yi har ta samu wannan matsayi a wurin Allah? Ta ɗauko manzo Allah daga Madina zuwa Makka, daga Makka zuwa Madina, shikenan ta zama ma'amura. Wa ke mata umarni? Allah. To ya zatanka wadda ta ɗauki sayyidina Rasulullahi a cikinta, ta goye shi a bayanta, ta ba shi tarbiyya, ta ba shi nonon tesha? Ya zatanka da wanda ya ɗauki manzan Allah a tsatsan shi sayyidina Abdullahi? Haba malam, ai babu ne kawai, babu ko? To haka idan kuma aka zo akan kai wa arfa'ihim qadran, ba wanda ya kai manzan Allah. Wannan kawai kowa ya yarda. Daman ma a duniya an ce malami ɗaya ne ya taɓa yin shuzuzi, ya ce wai mala'ika Jibril ya fi manzan Allah. Amma shi ma da malamai suka sanyo shi gaba sai da ya dawo ya tuba. Ai manzan Allah ba kaman shi, wannan ai nasi ne, ba kaman manzan Allah ai nasi ne, sallallahu alaihi wasallam. Wa afdalihim, sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi fifiko, mafi falala daga duka abin da Allah ya halitta. Ala qira'ati fatahi hadhihi nihayatul madhi. Idan aka karanta laqad ja'akum da qira'ar min anfasikum, sai ce to babu yabo Da ya kai matuƙa da za a wa manzan Allah wanda ya kai wannan. Thumma wasafahu ba'du bi awsafin hamida wa athna alaihi bi mahamida kathiratin. Anan wanda yake da nuska irin ta wajen mahamida ɗin nan za a ga an rubuta mahamidin ko? Wanda yake da nuska irin tawa za ga an rubuta mahamidin, amma dai kaga ba zai yi mahamidin ba ko? Bi mahamida, saboda mamnu'un min sarfi ne. Eh, nan mahamida ya rubuta nuskanka? Yawa, to shine daidai dama. Wannan na hannuna bi mahamidin kathiratin. So wanda yake da irin ta ya san akwai kuskuren tafin error ake cewa ko? Bayan Allah da ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ba fa tsayawa ya haka ba. Thumma wasafahu ba'du, ay ba'da hadhihi sifa aw ba'da hadha al-madhi. Allah sai ya kuma ci gaba da sifanta manzon Allah bayan wannan yaban da ya masa bi awsafin hamida, da sufofi wanda dole za a gode wa mai irinsu. Wa azna alaihi bi mahabida kathira, ya yabe shi da ababan yabo masu yawa. Min hirsihi ala hidayatihim wa rushdihim wa islamihim wa shiddati ma yu'nituhum wa yadurru bihim fi dunyahum wa ukhrahum wa izzatihi alaihi wa ra'afatihi wa rahmatihi bi mu'minihim. Yace wani irin sufofi ne Allah ya faɗa na yaban manzan Allah? Na farko, min hirsihi ala hidayatihim wa rushdihim, yadda manzan Allah yake da kwaɗayi akan ya ga muminai sun shiryu, akan ya ga muminai sun koma wa Allah, hidayatu da rushdu. Wa islamihim, da yadda yake da kwaɗayi akan ya ga sun musulunta. Ba abin da ba wahalar da bai sha ba. Wai yanzu duk wahalar da annabi ya sha da mutanen Makka, musawwara a kwakwalwarmu, me dalili? Saboda in mun sun musulunta zai samu wani abu wanda in ba su musulunta ba zai rasa? A'a, yana kallon su za su shiga wuta. Ya sha wahala, suna ja yana ja, sun jefe shi, sun aibata shi, sun munanna masa ladabi, sun yi yunƙurin kisa, shahadantar da shi, ba abin da ba su yi ba. Wai laifin shi ya ce kar ku shiga wuta, ku zo ku shiga aljanna. Shi kuma ya dage, wallahi ko mai zai faru ya faru, ba za ku shiga wutar ba, sai na kwato ku kun shiga aljanna. Ba Yahuda ya mutu, aka wuce da manzan da shi gaban manzan Allah, sai a ga manzan Allah yana hawaye. Suka ce, ya Rasulullah, ba Yahuda ne fa. Mi manzan Allah ce? Ya ce, kukan da nake yi, nafsun aflatat minni ila nar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya ce abin da yake sa ni kuka da hawaye, wani mutum ne, wani rai ne, gashi ina kallo, ƙarfi da yaji, duk yadda ne ya shiga aljanna ya kuce sai ya shiga wuta. Wai annabi yana kuka akan wani zai shiga wuta, akan wani zai anshi azaba, ba shi mai azaba ba ne yake wa kanshi kuka. Kai, sallallahu alaihi wasallam. Nafsun aflatin minni ila nar, sai ya sa manzan Allah hawaye. Wannan mutumin ba ɗan shi ba ne, ba ƙanan shi ba ne, ba ɗan unguwarsu ba ne, ba ɗan ƙabilarsu ba ne, ba ɗan garinsu ba ne. A'a, kawai tun da dai rai ne, an zo ana raba kyauta ya ƙi ansa, ya saka kanshi a halaka, har a yanzu sai an yi kuka an tausaya masa, sallallahu alaihi wasallam. Kai ka taɓa ganin irin wannan kwaɗayi? Ya je Ta'if, suka masa wauta, aka sa yara suka yi wasu na Rasulullahi wauta, suka zubar da jini a jikin na Rasulullahi. Ya fito a hanya, duk wani ofis ɗin azaba da Allah ya aje mala'ika, sai da aka turo mala'ika wannan ranar. Wannan ya zo ce, ya Rasulullahi, ni ne mala'ika mai kula da nau'in azaba iri kaza, ka ban dama in ɗau mataki a kansu, ofis ɗina ya yi aiki a nan, ni ma in yi zama na taɓa wata hidima. Sai annabi ce, ba na buƙatar naka ofis ɗin, Wani ma ya zo ya ce to ni kuma ina wakiltar nau'in azaba kaza, ni ne in charge, a ban dama ofis ɗina ya yi hidima wa janabinka akan wanda suka taba ka. Annabi ce ba na buƙata. Haka aka yi ta yi. Ƙarshe mai manzo Allah ya ce Allah in ma su ba masu shiriwa ba ne, Allah ka sa su haifi masu shiriwa. To in an kashe su masu shiriwa za su zo? Bature yake cewa masu sabira ko suke cewa the difference is clear. Shi wani annabi, Annabi Nuhu alaihi salam, da suka kawo shi iya wuya, ba zowa ma aka yi aka kawo masa ardin cewa ka ba da dama mu musu ba, shi ya riƙa gurfani yana Allah ka musu, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin da yara, wai innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu. Shi kuma manzo Allah ba haka ya ce ba. Ga sunan kafiran ne ko Allah ko da ba za su shiri ba kar a kashe su, a bari su haifi shiryayyu. Sallallahu alaihi wasallama. Roƙon shi ake ka ba da dama mu halakar da su, yana ce a'a Allah ka kawara musu rayuwa su haifi shiryayyu in su ba za su shiryu ba. Shi kuma ce ake Allah har mi ake jira da su har yanzu, la tazar alal ardi min al-kafirin da yara ya Ubangiji, kawai ayi flat mana kawai kowa ya san inda nufa. Sallallahu alaihi wasallam. Wani abu sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A haka wai za a samu wai wasu su kishi, wai duk wani dalili da ake kin wani mutum dan shi, nawa aka taɓa ji manzan Allah yana da irin wannan dalilin? Duk wani dalili da ake son mutum dan shi, ka faɗa mun wani dalili ne da ake son mutum dan shi wanda manzan Allah bai da shi. In kyawun halitta ne, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, ko wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. In ɗabi'u ne, wa innaka la'ala khuliqin azim. Kai sai da ta kai Allah yana cire su fashi yana rataya wa manzan Allah, ya cire sunan shi ya rataya wa manzan Allah, ya cire aikin shi ba Annabi Muhammad, ya ɗauko na annabin shi kuma ya ce ya zama nawa. Kai Allah ya nuna annabi ya ce shi ne ni, kai ne, kai ne ni, ni ne kai ne, kawai bai yi ba. Shi ne kawai Allah bai yi ba. Da haka duk wanda ya ce manzan Allah Allah ne ya zama kafiri dai ya faɗi abin da Allah bai yi ba. Amma dai ya ɗau sunan shi ya ba manzan Allah, inna Allah bin nasi bil mu'minina, Allah ne a can inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Anan waye ra'ufur rahim? Bil mu'minina ra'ufur rahim. Anan wane ne ra'ufur rahim? To me bai bambancin wancan ra'ufur rahimun da wannan ra'ufur rahimun din? Iri ne. Har akwai wani abu ma da ya kamata a kula, ana cewa ka ce arrahimu da ma'arifa kai itlaqi, arra'ufu Allah kaɗai zaka gayawa. Amma in ka cire ma'arifa ka cire itlaqi to kana iya. To a nan arra'ufu ra'ufur rahimun da aka gaya wa manzan Allah munakkar, ra'ufur rahimun haka aka gaya wa Allah. Manzan Allah ya yi aiki, Allah ce ba kai ba ne, wa ma ramaita iz ramaita, har sai da aka ce lokacin ɗin ma da ka jefan ma ɗin ba kai ba ne, ni ne, walakin Allah harama. Hannun shi ya dora ya ce a ba hannunka ba ne, yadullahi ne ba hannunka ba, ba yadu rasulillahi ba ne, yadullahi. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Allah ya aje manzo Allah ya ce duk mai so ya same ni ga Annabi Muhammadu. Kawai in ka samu Annabi an kare komai. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, shikenan, kar ku ba kanku wani wahala. Wannan shine in kun bi, in ko kuka ƙi bin shi, fali hadar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum. In suka saba manzo Allah, ba in suka saba wa Allah ba, in suka saba manzo Allah. In ko suka bi Annabi Muhammadu, wa in tuti'uhu tahtadu. Da ka bi manzo Allah shi ba shiriya ba sai kake ta roko ihdinas siratal mustaqima, ihdinas, ya ce kai tsaya da Allah, zo ka bi Annabi Muhammadu shikenan. Kar ma ka tsaya kana wani biye biye, ba dai ihdinas siratal mustaqim ba, to wa in tuti'uhu tahtadu.
In dai kun bi manzo Allah shikenan, shirya wannan kai sai dai ka roƙa ta abudan ne, amma ba ka roƙa dan baka samu ba. Kana tare da manzo Allah ce ka rasa shirya ne? A'a, kana roƙa ne ta abudan kawai. Sallallahu alaihi wasallam. Wa shiddati ma yu'nituhum a nan, da kuma yadda duk abin da zai wahalar da mu'minai ko a duniya ko a lahira yana wa annabi tsanani, yana wa annabi tsanani. Shi ya sanya lokacin da Allah ya saukar da wata aya alqur'ani ƙarshen suratul baqara, lillahi ma fi samawati ma fil ard fa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fa yaghfir liman yasha'u wa yu'adhib man yasha. Wasu sahabbai masu hikima da hangen nesa, Allah ya saka musu da alkhairi, suka rugo suka ce ya Rasulullah, wannan aya ta yi nauyi, ba mu iya ɗauka ba, muna da kai fa ya Rasulullah. Fa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, har abin da zuciya take sakawa sai an kama mu da shi. Kai ya Rasulullah, wannan al'umman ka ba ta cancanci wannan ba. Kana ar-rahmatul muhdat, kana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, kana azizun alaihi ma anittum. A zo a ce mana wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, kai yayi nauyi. Manzo Allah ya buɗe a buɗe ce ku faɗi me kuke so, ko ya kuke so Allah ya mu'amalance ku haka za a yi. Ai dai ba imanin ku ba ne motsi ko suka ce a'a, amanar rasuli ma unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ko amana rasulu unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Da haka a imani ba mu da damuwa. Sannan kuma ba wai Allah da ya faɗa mun ƙi ba ne dan taurin kai. Wa qalu sami'na wa ata'na, abin da dai muka zo nema gufrana ka rabbana. Da muka ce abun yayi nauyi ba muna nufin sami'na wa asaina ba ne, Allah ya faɗa mun ki, a'a mun san mai rahama ne ai, mun san in ma ya azabtar da mu ba abin da azabar za ta ƙara mar, mun san in ma ya mana rahama akan laifukan mu ba abin da zai ragu a mulkin shi. Mu abin da muke roƙo abu ɗaya ne tak, gafara kawai. Mun ji fa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasikum bihi Allah, Allah mai iko ne, ba mu ki ba, muna dai roƙo ne. Sai annabi ya ce to an buɗe muku yanzu, ku faɗi me kuke so, yadda kuke so haka Allah zai muku. Sai suka ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ba wai abin da zuciya ta kudirce ba, ko mun aikata shi a aikace ko mun faɗe shi a harshenmu, in dai akan mantuwa ne a ce wa Allah kar ya rubuta. Manzo Allah ce an muku ce me aw akhtana, in bisa kuskure muka faɗa ko bisa kuskure muka aikata, a ce wa Allah kar ya kama mu, sai ce an muku sai me. Shi yasa a wani wuri sai manzan Allah yake tusa mana kar ku ji fa an muku ba dan ku ba ne, dan ni ne fa. Inna Allaha tajawaza bi ko an ummati thalathan, al khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alaihi. Duk abin da suka yi bisa mantuwa da abin da suka yi bisa kuskure, Allah ba zai kama su ba, albarkaci na suka samu ba dan su ba. Inna Allah tajawaza bi, ai bi jahi, bi manzilati inda Allah, li'anni nabiyuhum fatajawaza Allahu anhum hadhihi thalath bi hurmati wa bi qadri. Shi yasa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ya ce na muku, Allah ya amsa muku bi danni. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamalta walal ladina min qablina. Duk labarin tun da ya ka annabi Adamu zuwa annabi Isa, duk mun ji yadda Allah ka riƙa yi da al'ummomi. In aka je aka yi kuskure sai Allah ya ce to ni ba na yafe muku ba sai kun kashe kanku. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Kun san me ya faru kan wannan laifi fa suka yi? Da suka zo suka ce mun tuba, annabin mu ka roƙa mana, su ba ce akai ku je ku yi sifari ba.
Allah ya ce annabin su ka gaya musu suna son in yafe musu, ya to wallahi sai fa sun kashe kansu da kansu. Ya ce alhurma ɗaya kawai zan musu, su shirya yaƙin, kowa ya faddo takobi, alhurma ɗaya zan musu kawai, zan sanya duhu, kowa ya ta haka bai gawa zai kashe ba, in an gama an kawo haske ka gawa ka kashe. Shine alhurma kawai da Allah ya musu. Don haka irin waɗannan wahala-wahalan, mutum idan najasa ta taɓa jikin shi, duk ruwan duniya ba zai wanke ta ba. Ka san me zai samu? Dutse zai samu mai kaushi ɗin nan, ya yi ta gurzawa, ya yi ta gurzawa, ya yi ta gurzawa, in jini ya bulbulo sai ta wurin bulbulbul, to ta wanke, sai ka je ka yi jiya an yafa wannan najasar. Kaga wannan ai inna Allah qad hamala alaihim isran, kayan nauyi malam, ababe masu wahala. Suka ce rabbana la rabbana wala tahmil alaina isran kama hamalta allazina min qablina. Sannan rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, ka dai ganmu duk abin da ba mu iya ba karkace bi, ko da ka ce mu wasu su. Annabi Musa zai je ya sadu da Allah, aka ce sai ka yi azumin kwana 40, da 30 aka ce. Wai zuwa anna Musa salasina lailatan ko fatamamnaha fatamma miqat rabbi arba'ina. Wai ka san me zai ji? Zai je ya sadu da Ubangiji ne kawai. Mu kuma yanzu nan da mutum ya yi alwala, ya zo ya kabbara raka'a, Allahu akbar, yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai mi iyyaka, har ya zo, har ya zo. Wallahi fiya wata shi naira 5 da shi zai zo wurin Allah, har ya zo iyyaka na abudu. Amma Annabi Musa bayan ya yi azumin kwana 30, saboda girmama Allah ya yi asuwaki, wai baya so ya je da warin baki, aka ce to wasa ka wannan fa yin kanka ne, sai ka amshi punishment din. Yo girmama nin ma sai na koya ma yadda zaka yi, na gaya maka ba na son warin ne, wa ya sa duk laifin guda ɗaya ne kawai aka ƙara masa punishment na azumi 10. Wallahi dan yayi ba sa shi ba ne kawai. To ƙara 10, ya ƙara 10, zai tafi sai da ya wasici, dan tafiya zai yi. Aka tsara, aka tsara, ga wakili na, ga halifa na, in an yi kaza zan je in dawo. Wai zai magana da Allah sai ya yi bulaguro. Mu ko duk inda muke a nan ne za mu yi magana da shi ko mu wuce. Ko a bakin shagonka kana ta tambaya nawa ganyen shayi, nawa tukunyar shayi, a nan za ka yi da ɗan fiya watan ka ɗaya. Ka isa, ba sai ka yi bulaguro ka ce ko ina ba. Al'ummar manzan Allah, duk abin da ba za mu iya ba, rabbana wala tahmil alaina Isra, rabbana wala tu'ammilna ma la taqata lana bihi. Sannan a iya wanda za mu iya din kuma in sharholiya ta sanya ba mu yi ba, wa afu anna. Kai, wannan irin gatanci ne malam. Duka wannan manzan Allah ne ya buɗe wa sahabbai ya ce ku faɗi me kuke so kawai, kuna faɗa yana amin. An ƙare fa. Duk waɗannan ayoyin roƙo ne aka yi kawai, sai Allah ya yi kofin abin ya maido shi. Duka na yi, sahabbai ne suka roƙa wannan. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. To a wanda muke da ikon ba mu yi ba saboda sharholiya, fa abu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Kuma akan haka fansurna, ko muna da laifi, in kafiri ya zo zai yi gaba da gaba da mu, mu ne dai naka ya Ubangiji, ba mu dama akan shi. Duka danwa muka samu wannan? Annabi Muhammad. Me dalilin da ya sanya Allah mana wannan? Dan mu, dan manzo Allah ko? Kun gane dalilin? To an ji dan manzo Allah, menene hikima a cikin wannan abin da ya sa? Bari in yi misali, walillahi al-masalul a'la. In dai wannan misalin hankali zai fi dawowa cikin abin da nake son isarwa. Mutum ne Allah ya jarabce shi da san mace, wata mata zai aura, yana mugun santa, amma tana da agola, ita kuma tana mugun san ɗan. Soyayyar shi da ita ya sanya ya aure ta da ɗan, ɗan sai zama mara ji. Shi yana mugun san matar, ita ko matar tana mugun san ɗan. Duk laifin da ɗan zai yi, idan uban, idan wannan mai gidan zai bugi wannan agolan, to faran matar zai ɓaci.
An lura? To ya kake zaton zaman zai yi? Yaro fa zai tashar holiya, ba zai taɓu ba, saboda in an taɓa shi uwar shi za ta ɓata rai. Shi ko mai gida ba zai iya ɗaukar fushin matar ba, yana son ta da yawa. An gane misalin? An fahimci wannan? Da haka yanzu wannan yaron mi zai zama? Ɗan gaban goshi. Amma wai dan shi ake ɗaga masa kafa? Dan uwar shi. Da ba a son uwar shi, da uwar shi ba ta da wannan matsayin, zai ci uban shi wallahi. Haka ne? To mu manzan Allah yana son mu. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Duk abin da zai sanya ku yi kuwa, annabi baya jin daɗin shi. Sai Allah ya ce to shikenan, baka so a taba su, eh to na bari. Shine kawai wallahi abin da yasa Allah ya mana wannan. Annabi ne ke san mu. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sanya musulmi yayi bakin ciki, ya shiga kunci ko a duniya ko a lahira, wallahi manzo Allah baya so. Duk kuncin da muka shiga shi yake shiga fiye da mu. Sai Allah ce to tunda baka so, na daina taɓa su. Shikenan. Kun ji dalilin da ya sanya muka tsira kawai, ba na ba. Shi ya sanya manzo Allah ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Ka gane ma'anar? Zai kawo mana hadisin nan gaba. Yace da ina da rai, wa ma kana Allahu li yu'azzibahu wa anta fihim. Idan na yi gaba kuma, to duk wanda ya aiki a cikin al'ummata, mun yi da Allah, kar a isar da shi inda ake rubutawa sai an bani na gani. Wannan ayyukan sai di kamal ne na wunin yau. Sai annabi ce ku bani in gani da me da me yayi. Sai ya duba, yayi sallah, yayi zikiri, yayi wazifa, yayi sadaka, yayi ita zanawa, amma nan wurin an yi kuskure kaza, an yi kuskure kaza. Ya ce sai in sa baki, sai in ce Allah, ai al'ummata ne, a yafe masa. Wallahi abin da manzo Allah yake mana kenan, shi ya faɗa da bakin shi alaihi salatu wassalam. Abinda yake mana kenan, ya ce mutuwa na alkhairi ne akan ku. Ya ce saboda duk ayyukan ku na nemi Allah ya riƙa nuna mun ina gani. In na ga kun yi mai kyau sai in gode wa Allah, in taya ku gode wa Allah. In na ga kun yi mara kyau sai in nema muku gafaran Allah. Shi ku alkawari ne tsakanin Allah da manzan Allah. Wala wannahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu. In dai manzo Allah ya sa baki shikenan. Wastaghfara lahumur rasulu lawajidullaha tawwaban, shikenan. In kaga har yanzu ana inda inda, a'a zan yafe, a ba zan yafe ba, oga kwata kwata bai sa baki ba sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah da ya sa baki an kare, an rufe wannan shafin kawai. Me kake so? Saltuɗa. Wa kake so a fitar? Washfa tushaffa. Tsakanin shi da Allah kenan. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne dalilin da ya sanya kawai muka zama kawai yan gaban goshi, kawai muka zama yan lele a fadan Allah. Ba a taba mu, saboda in an taba mu mai gidanmu baya so, shi kuma mai gidan shi baya son ya bata bar. Shikenan, sallallahu alaihi wasallam. A wa shiddati ma yu'nituhum wa yadurru bihim, da yadda duk abin da zai cutar da musulmi ya wahalar da su, annabi yana mai tsanani, baya so. Duk abin da zai cutar da su a duniya ko a lahira ne baya so. Wa izzatihi alaihi, da yadda abin yake masa wahalan jurewa. Wa ra'afatihi wa rahmatihi bi mu'minihim, da yadda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake da jin kai da tausayi ga mu'minai. Ar-rahama da ar-ra'afa duka jin kai ne. Duk da dai kawai wasu malamai suna cewa ar-rahama shine a ganka dan tausayin da ake maka sai a yi maka wata kyauta, a sanya ka cikin wata daula, to rahama kenan. A ganka cikin azaba, dan tausayin da ake maka sai a fuddo ka daga wannan azabar, a kuɓutar da kai, ra'afa kenan. To ashe izan idan kana cikin kunci da azaba, arra'ufu bika sallallahu alaihi wa sallama yana nan, kai tawassali zaka fita. In kana kwaɗayin shiga wata daula, arrahimu bika sallallahu alaihi wa sallama yana nan, kai tawassali zaka shiga. Shine kawai arrahama a shigar da kai cikin daula, arra'afa a fitar da kai daga cikin kunci, duka aikin manzan Allah ne ga mu'mini. Allah ya ƙara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina kamar lokaci yayi ko?
Oh, tun ɗazu. To, sai mu kwana a in mun zo sai mu tashi akan qala ba'dhum atahu ismaini min asma'ihi ra'ufur rahim wa mithlu fil ayati ukhra. Kila akwai tambaya ko ɗaya, duk da lokacin sallah ya ja. Na'am, akramakallah.
Karamakallahu.
Na'am.
Wani bawan Allah da ya kasance tun da rayuwarsa
Na'am.
ɗansa ya rasu.
Na'am. Na'am.
Bayan ɗansa ya rasu,
Na'am.
shi kuma ɗan nashi kamar babba ne a 'ya'yansa.
Na'am.
Kuma shi ma ɗan yana da 'ya'ya.
Na'am.
To shi mahaifin sai ya ce ko bayan na rasu, duk abin da na bari a raba su da 'ya'yan wannan ɗan nawa da ya rasu kafin.
Na gane.
Ya halatta za a iya rabawa da su ɗin ko kuma?
To a nan tunda ba mic a hannunka, masu saurari a ba za su ji ba. Tambayan da aka yi, mutum ne ɗan shi babba ya rasu, ko? Kenan ɗan nashi babba yana da yaya, jikokin mutumin. Tunda yanzu jikokin nan nashi, tunda yana da wasu 'ya'yan kuma shi wannan dattijan yana da wasu 'ya'yan, wannan jikokin nashi ba su da gado ko? Ɗiyan babban ɗan shi. Sai yake cewa to ko bayan ran shi in ya mutu, dukiyar da ya bari a raba da wannan jikokin nashi, ko? Ba zai yi ba. Ai ba shi ya raba gado ba. Shi raba gado kam malamai suna cewa da Allah ya tashi ko manzo Allah bai ce je raba musu ba. Ce ai barni in raba da kaina, ka san sallallahu alaihi wasallam sha'anin dukiya. Kar ma manzo Allah ya raba gado wani ya ji an bashi kaɗan ya ce annabi ne bashi kaɗan, ya je ya saka kanshi a haɗari. Sai Allah ce barni ni da kaina zan ce abawa na kaza, wanda ya isa magana. Kar ma wani ya ma rashin kunya, ka san lamarin dukiya ko barni in raba. To haka aka yi, da haka wani baya iya canja gado, amma akwai abu ɗaya da zai iya yi. Tunda su ba magada ba ne, yana iya musu wasiya. In na mutu a dukiyata a bai masu na kaza. Wannan ya halatta, wasiya sunan shi, ya halatta. Kaɗai abin da za a yi mura'ati, idan misali ya ce in na mutu a ba su miliyan 10, sai aka zo aka ƙirga dukiyar duka miliyan 25 ne, to ba za su samu miliyan 10 ba, saboda ba za a yi wasiya ba, za a zartar da wasiya cikin sama da sulusi. Da haka dole sai dai yanzu su haƙura su anshi kamar miliyan 7 da ɗan wani abu ko, wanda dai zai zama 1 over 3 na 25 million. Zai iya musu wasici, amma ba zai iya ce a raba gado da su ba. A'a, wannan ba zai yi ba. To ina ga abin da za a yi a nan, ƙila shi bai sani ba, da ya sani da ya gyara. Yanzu sai malamai su ɗauki wannan magana tashi kawai a babin wasiya, sai a fudda musu wani percentage a ba su, ba gado sunan shi ba, wasiya sunan shi. Su kuma magada sai a raba musu sauran abin da ya rage, min ba'd wasiyatin tusuna biha aw dayn. Dole dama a dukiya kan a raba wa magada sai an fitar da wasici ko kuma bashi. Akwai daman a haƙoƙa guda huɗu wanda sai an fidda su a cikin dukiya kafin ma a raba gado. To Qur'ani ya faɗa mana min ba'di wasiyatin tusuna biha, kaga haƙƙin waɗannan jikokin nashi kenan in an ɗauki abin da ya matsayin wasiya ma ba gado ba. Na'am.
Za a iya ba shi shawara da yake.
Assalamu alaikum.
Yana da rai yanzu? A to a ba shi shawara. A ce ba su daga, ba zai iya ce a ba su gado ba, amma zai iya musu wasici cewa in ya mutu a ba su abu kaza a dukiyar shi, ko kuma a ba su percentage kaza, duk zai iya yi. Ya gyara, tun da na ɗauka ma already an riga ya faru ya wuce. Kawai ya gyara ya mai da shi wasiya, ba maganar raba gado ba. Ba su da gadon shi amma za su iya cin wasiyar shi.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Akramakallahu.
Na'am.
Mutum ne ya mutu da askin banza a kansa.
Na'am.
To kafin a binne shi za a yi masa aski ne ko kuma haka za a je a rufe shi?
To shi ya danganta, shi kanshi askin banzan nisbi ne ai, ba a san, ya danganta da al'umma ko in ce da al'adan mutane. Ila askin da wasu ke gani a wurinsu na banza ne, a wurin wasu ba na banza ba ne. Yanzu misali za a ga mu a nan in aka ga namiji ya tara su ma har ya kitsa, Sai aka kamar kuskure ne. Amma kuma kaga aka shiga cikin Larabawa za a samu wannan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bar gashi da yawa har yana kitsawa a wasu lokuta. A yanzu mun aka ga mutum yana kitsa kai sai a ba wani dalilin da za a yi masa aski dan ya mutu gaskiya. Ba wani dalili da za a masa aski, kawai dai shine kulasan zancen. Eh, Allah ya mana gaba.
Na'am, salamu alaikum.
Na'am.
Ga wani ya turo tambaya a intanet.
Na'am.
Yana cewa, salam Maulana, akwai wata fitina da take damun al'umma a yanzu. Shine akwai wasu mutane da suke ƙaryata hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba su yarda da su ba, sukan ce su da Ƙur'ani kaɗai suka dogara. Muna son Maulana ya ba su bayani akan wannan domin akwai matasa da yawa da ake rinjayar akan wannan tafiya tasu.
To wannan kamar mun amsa tambayar nan wani karatu da muka yi a cikin garin nan akan tarbiyya ko majalisin Muhammadawa ne ko?
Na'am. Na'am, eh. A maulidin sha'irai.
Maulidin sha'irai.
Na'am.
Maulidin sha'irai ne ko?
Na'am.
Na gane. To shi maganan ƙaryata hadisan manzan Allah, ya kamata a san cewa duk hadisin da ya inganta annabi ya faɗa, ta ya za a gane ya inganta annabi ya faɗa? Hanyoyin da aka bi don tabbatarwa sun tabbatu. To in ka ƙaryata, kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙaryata. Da haka na san ko duk musulmi ƙaryata manzan Allah fa daidai yake da ƙaryata Qur'ani, dan Qur'ani ma ya ni abin da nake kallo, masu cewa ba su yarda da hadisai ba, to kamata yayi Qur'ani ma su ce ba su yarda da shi ba. Eh to ai yanzu kana wannan zamanin sai ka zo ka ce Bukhari duk abin da ya rubuta ba gaskiya ba ne. To wanda ya rubuto ma Qur'ani ya ka tabbatar gaskiya ne? Duka dai da Qur'anin da hadisin daga harshen manzan Allah suka fita. Da aka riko Qur'ani sai ka yadda, amma da aka riko hadisi sai ka yarda. Bayan kuma Allah ya tabbatar mana da ya saukar wa manzan Allah alƙur'ani sai ce litubayyana linnasi ma nuzila, litubayyana linnasi. To wai ma'anan litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim da shine Qur'ani. To litubayyana linnasi dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu, me wannan abu? Hadisi. Amma in sun ce suna da tuhuma akan ana yin hadisan ƙarya a leƙa wa Annabi Muhammad, wannan da gaske ne. Kuma malamai sun yi iya ƙoƙari sun tace na ƙaryar da na gaskiyar. Da haka in suna ƙin hadisai ne saboda zargin ƙarya da aka riƙa wa Annabi, gaskiya ne an zaratso wani zamani wanda bai yi daɗi ba. Ƙirƙirar hadisan ƙarya ba da wato an yi da gaske. To amma tun a lokacin Allah ya baiwa wasu daga cikin magabata ilhaman su yi aiki don tantance na gaskiyar da na ƙaryar. To dukkanmu mun tare da mu da waɗancan mutanen wajen ƙaryata hadisin ƙarya. To amma fa ba duka ba ne ƙaryar. In aka samu na gaskiyar sai a ansa. In an tabbatar da wannan ƙarya ne sai a bari. Kuma daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin hadisan ma da aka ce ana ruwaita da tawaturi. Mutawatiran hadisai kaɗan ne wanda ba akhbar al-ahad ba, shine hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. An ruwaice shi daga sahabi ya fi 70. Da shi wannan mutawatirin hadisi ne kenan. Ashe manzon Allah ya tabbatar za a yi mar ƙarya alayhi salatu wassalam, ya kuma ce duk wanda ya ƙirƙiri ƙaryar to dan wuta ne. Kai har akwai hadisin da yake cewa wanda duk ya faɗi wani hadisi daga ni, amma fa shi kanshi yana ji a ran shi wannan hadisin da ƙarin ba ƙarya akan ba, to shi ma ƙarya yi mun, tunda kana da kokonto akan shi. To amma gaskiyar lamari, idan ya inganta hadisin ya tabbata manzon Allah ya faɗa, Kuma lallai akwai abubuwan da manzan Allah ɗin ya faɗa, saboda Qur'ani ya tabbatar da zai faɗa ne, lishu bayyana linnasi ma nuzila ilaihim. To duk wanda ya ƙaryata, ya ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka lallai wannan tunani ko wannan fahimtar addini akwai kusakurai da yawa a cikin ta. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya mu, ya shirya su gabaki ɗaya. Alhamdulillah. Shikenan ko? صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.